Ku danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Ta sabuwa wurin jiyan caca, kamar yadda mutane da dama suke ikirari da kuma surutu a dangane da sabuwar gwamnati da za ta hau kuma mai ci, da kuma tsohuwar gwamnati wacce ta riga ta wakana, wacce al'amuranta suka shuɗe kuma suka wuce. Lalle babu shakka mutane da dama suna tunanin cewa waɗannan gwamnatoci sun yi adalci waɗanda suka zo suka yi a baya. Haka zalika wannan gwamnati wacce aka zaɓa ma ana ganin cewa za ta fi adalci a dangane da irin lamurkan rawar da aka taka wajen zaɓen su, wanda aka yi kan mai uwa da wabi wajen ganin cewa duk mutumin da ya kasance ɗan jam'iyyar NNPP an fito an dangwala mai. Wannan lokaci kuma sai muka hango wasu maganganu da kuma wasu batutuwa da suke tasowa, wanda hakan yake nema ya tada zaune tsaye, kuma haka zalika ya tada ƙura a cikin yanayin tafiyar siyasar, wanda ake ganin cewa ai tsohuwar gwamnati ita ce makasudi da kuma irin abubuwan duk da za su faru a nan gaban da kuma kafin ma dai yanzu haka da suke faruwa. Hakika akwai babbar ƙura, akwai kuma lamari wanda yake ake ganin cewa idan dai har hakan ya tabbata kuma ya faru, to ya zama zalunci ga sabuwar gwamnati da za ta hau, wanda tsohuwar gwamnati ake zargi da ta yi zaluncin. Inda aka lissafo adadin kuɗin da wannan sabuwar gwamnati za ta biya da ake zargin cewa ai tsohuwar gwamnati ita ce nan ta ciyo wannan bashi, wanda ta ciyo ne domin ita sabuwar gwamnatin idan ta hau ta biya, wanda aikin za ta yi ko kuma biyan bashi. Lalle babu shakka akwai ƙalubale babba. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da kuma jin abin da yake faruwa, ku biyo mu da subscribers haɗe da ƙararrawar sanarwa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa masu sauraron mu ne da kullum. Adadin bashin da ya haɗa cece kuce da kuma hatsaniya a yanzu haka, wanda kuma ake ganin cewa idan dai har wannan lamari ya faru kuma ya tabbata ba sharri ba ne kuma ba ƙarya ba ne, lalle babu shakka hakan ya zama zalunci, wanda kuma sai aka tabbatar da abin ya tabbata kuma ba sharri ba ne ba ƙarya ba ne, yanayin yadda aka ka'idance kuɗin daidai da daidai kamar yadda mutane da dama suke tunanin hakan, wanda ake cewa bashin cikin gida ya kai kimanin naira miliyan 660 da kuma miliyan 93. Lalle babu shakka wannan al'amari ya bi matuƙar ba mutane mamaki, duba da yanayin yadda aka ka'idance kuɗin wanda suka kai kimanin biliyoyi, wanda kuma ake ganin cewa idan dai har hakan ta faru to ba a yi wannan sabuwar gwamnati adalci ba, wanda kuma aka ce shi kan shi bashin ƙarshen waje, ƙasar waje kenan, bashin ƙasar waje wanda aka ciyo na dala ya kai kimanin dala miliyan 68 da kuma dala 164,000. Lalle babu shakka wannan abun ya yi matuƙar ba da mamaki idan dai har hakan ta kasance, nan ma kuma zalunci ne, wanda hakan ne ya tada cece kuce da kuma yanayin yanda ra'ayin masu sauraro suka fito suna bayyanawa, waɗanda suke sauraron abubuwan da gwamnatin ta aikata a lokacin baya da kuma abubuwan da yanzu haka suke tafiya da kuma abubuwan da suke sa ran sabuwar gwamnati za ta aikata. To idan an bar sabuwar gwamnati da wannan bashin, to da biyan bashin za ta ji ko kuma ne da aikin da za ta aikata? Lalle babu shakka irin wannan tambayoyin ake wa tsohuwar gwamnati wadda ta zo ta ciyo wannan bashi, wanda ake ganin cewa idan dai har ta ci gaba da irin wannan lamari da a ce ita ta ɗore, to lallai babu shakka wata ran Kano za a siyar, wanda mutane da dama suka fito suna kalubalantar wannan lamari, wanda waɗansu mutanen suke cewa ai babu wanda idan dai ya hau baya cin bashi, su ba su ga laifin Baba Ganduje ba, kuma idan ma ya ciyo bashin ba a gani a ƙasa ba, ai an ga gadoji a cikin gari ko banza kuma Baba Ganduje ya yi aiki. Idan dai har mutane suna da abin da za su kalubalanci Ganduje, to su taso da wani sabon al'amarin, amma ba al'amari na bin bashi ba. Bashi hanji ne yana cikin kowa. Idan dai har aka yi la'akari da bashin da ake bin ƙasa Najeriya, to ba za a yi considering da bashin da ake bin Kano ba. Haka zalika ba wai iya Ganduje ba ne ya ciyo bashi, ana yin total ɗin ne tun daga aka fara gwamnatin Kano har zuwa yanzu, total ɗin bashin da aka ci, ba wai ana nufin na iya Ganduje kaɗai ba. Masu ikirarin wanke Gandujen kenan, waɗanda ko ba sa tare da Gandujen sukan cewa dama ai mu mun sani tun da lokacin da muka ga yana cusa dala aljihu muka san sai yayi ta'annaki a wannan Kano, kuma yanzu haka gahi ya tabbata. To ku ci gaba da biyo mu da comment da liking don jinya za ta ci gaba da kayawa. Shin wannan sabuwar gwamnati za ta ɗau ƙudurin biyan wannan bashi ko a'a?